Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shanunsa sun fi masa sauƙin kulawa fiye da 'yan Najeriya. Buhari ya bayyana hakan ne a wurin liyafar cin abincin da aka shirya a Abuja gabanin ya koma mahaifarsa ta Daura a ranar Litinin. Bayan ya miƙa ragamar mulkin shugabancin Najeriya a hannun Bola Ahmed Tinubu. Da yake yabawa sakamakon zaɓen shekara ta 2023. Buhari ya taya 'yan Najeriya murnar wajen yin amfani da ƙuri'unsu domin zaɓen shugaban da suke buƙata. Tsohon shugaban ya ce babban zaɓen shekara ta 2023 ya kasance mai cike da tarihi na bayar da ƙasar nan kan turbar dimokuraɗiyya. Buhari ya gode wa shugabannin ƙasashe da wakilan da suka halarci taron rantsar da Tinubu bisa goyon bayansu, ya kuma yi musu fatan alkhairi. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da shugaban Ghana Nana Akufo-Addo da shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio suna daga cikin waɗanda suka halarci bikin rantsar da shugaba Tinubu na Najeriya.